Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Rayuwata. Sunana Aisha Shehu Kabara daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Mai sauraro, yau dai shirin ya leƙa jihar Kanon Najeriya ne tare da yin duba akan yadda matan aure a wasu yankunan ke kokawa game da yadda barayi suka addabe su da sace-sace. Ƙarin sace-sace a tsakanin gidajen matan aure na da nasaba da yadda wasu ɓata gari ke shigar 'yan sa-kai, wato 'yan bijilanti, da kayan jami'an tsaro na civil defense a jihar Kano. Faruwar lamarin dai ya zama bambara kwai, domin kuwa suna haurawa gidajen matan aure suna musu sata. Sanin kowa ne dai masu aikin sa-kai na yaƙar ayyukan ɓata gari ne da daƙile sace-sace, sai dai kuma babban abin tashin hankalin shine yadda mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi. Ko da dai amfani ake yi da kayansu, amma akwai buƙatar hukumomi su fito don tunkarar batun domin samarwa da zukatan al'umma salama. Dangane da batun mun gayyato Hajiya Zainab Zakari, wata amarya mazauniyar Ja'in ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kanon Najeriya, da kuma SC Ibrahim Idris Abdullahi, mai magana da yawun rundunar tsaro ta Civil Defense reshen jihar Kano. Amma kafin nan ga wakiliyanmu Aisha Jibrin Ahmad ɗauke da wannan rahoto.
Rayuwata.
Wani sabon salo wai kiran sallah da usur shine yadda barayi suka sauya salon fita operation, wato sata, ta hanyar sanya kaki na 'yan aikin sa kai, wato 'yan bijilanti, da kakin civil defense, suna shiga gidajen matan aure da sunan bincike suna aikata fashi da makami. Akan wannan batu RFI Hausa ta ji ta bakin Malama Ummu Salama, wata mai juna biyu da suka shiga gidanta.
Ni lokacin da suka shigo gidana da yamma ne wajen gefen magariba, sai suka ce suna zargin akwai kayan laifi a ciki. Da suka shigo sai suka tsare ni, suka zare mun wuka. Suka ce na basu wayata da ATM card ɗina, na basu. Wannan tsoratar da na yi ita ta haifar min da barin ciki na ɗan wata 5. Har yanzu ina fama da ciwon ciki lokaci zuwa lokaci.
Shi ma a nasa ɓangaren Malam Umar ya shaida wa filin Rayuwata cewa.
Sai muka ji an ƙara dukan ƙofar, wai mu buɗe ƙofar, wai ma'aikata ne suka zo sun ji labarin an shigo da buhun wiwi gidan. Sai na kirawo su wanda suke vigilante haka a unguwar, sai nake ce masa gashi fa barayi ne suka shigo gidan, suna ji, suna bakin ƙofa suna ji. A hands free sai yake cewa ok, ai muna kusa da wajen. Sai kawai muka ci gaba da ihun barayi. Ko wani gida da sola haka, hasken sola ya haska sun gansu da uniform din vigilante ne, uniform din civil defense.
Wani shugaban 'yan bijilanti na unguwar Ɗorayi da ya nemi a saka sunansa ya bayyana yadda shi ma abin ya ritsa da shi.
Suka tsaye da ni, muka yi sallama, na ansa musu, ban aune ba, kawai sai sa rana ji an rufe da shi. To bayan haka ni dai daga wannan lokacin ban san yadda aka yi. To ba dan Allah ya sa na riga na gane cewa uniform din mu ba ne, ai ka gani ma ba zan tsaya har mu tsaya muna wani kokowa da su ba.
To ka gane wani irin uniform ne a jikinsu?
Dama ai kala biyu ne suke sawa, da namu ne da na civil defense, tunda in ka gansu kaga za ka ga ma'aikata ka gane to.
Kan wannan batu mun yi ƙoƙarin jin ta bakin kakakin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, amma abin ya ci tura. Allah dai ya kawo mana zaman lafiya, amin summa amin.
RFI.
Madalla, an gaida Aisha Jibril Ahmad da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawa wakiliyar tamu da Hajiya Zainab Zakari, wata amarya mazauniyar Ja'in a ƙaramar hukumar Kumbotso da ke jihar Kano, Najeriya.
Gaskiya na shiga tashin hankali sosai akan abin da ya faru da ni. Na fita da daddare, na je na ciro kuɗi, sai na dawo, sai na riko gida saboda oga baya nan. Ni kaɗai ce a cikin gida. To can wajen ƙarfe 3 sai na ji ana bugu. To ni kaɗai ce a gida. Sai na kira mai gidana, sai na ga bai ɗauka ba, kuma na duba wayata na ga ban a kira ni ba. Na ji dai bugun yayi yawa. To na tsorata dai sosai. To da na duba na ƙarfe 3 na dare sai na tashi, sai na tambaya na ce waye. Sai na ji ana cewa wai ana zargin mu akwai kayan lefe a gidan nan. Sai na ce kuma bincike da daddare, sai dai kawai na ki buɗe ƙofa. Kawai sai na koma ɗaki da gudu na rufe ƙofa.
Ok, na ga kamar ke amarya ce ko?
Eh, gaba ɗaya watan mu 8 da yin aure. Ba mu wani daɗe ba.
To shi ogan da matafiye tafiye yake?
Eh, dama tafiye-tafiye yake.
Wani sa'in in ya tafi daga gidanmu akan zo a taya ni kwana, kuma in basu zo ba dai ma ni kaɗai ina kwana ni na haka ni kaɗai. To dai ina ta dai jin tsoro. To suna ta bugu, suka ga dai ba za su iya buɗe ƙofa ba, suka ban karata. Ni kuma jin haka sai na shiga ɗaki da gudu na rufe, sai suka hauro. Sai suka ringa zagaya, suka shiga falo, suka dudduba, suka shiga store, dai basu ga wasu abubuwa ba. To sai suka shigo ɗakin da nake. To ni kuma na ɓuya. To akwai kuɗi da waya, sai kawai suka ɗauka, suka dudduba dai basu ga wani abu ba, sai suka ɗau wayannan suka yi tafi.
To daga nan ya kika kin ci gaba da kwana a gidan ku?
Ina tattarowa nai na dawo gida da asusuba na tawo gida, suka ringa tambaya lafiya lafiya. Sannan dai na samu na nutsu na gaya musu. To yanzu dai sai da ya dawo na dawo, kuma da na tashi tawowa ban taho ni kaɗai ba, sai da aka haɗo ni da 'yan rakiya.
Wani irin kira zaki ga jami'an tsaro, duba da cewa ana ganin kamar ba su bane, wasu ne suke yin shigar su zo su sata?
Kiran da zan yi ga su, su dinga tsaya suna binciken abin da duk ya kamata akan irin wannan, saboda in ba haka ba za a ringa samun damuwa sosai, za a ringa ganin kamar laifinsu ne, da su ake haɗa baki ake cutar mutane. Gaskiya abin da zan ce kenan.
Tambarin sanya tsaro daji na.
Mai gidana.
Ki garkame min kar a hango sirrina.
Mai gidana.
Ki samu kulle ki kulla sirrin ruhina.
Mai gidana.
Dumbalo damba damba. Dumbalo damba damba. Dumbalo damba damba. Dumbalo damba damba.
Sanya tsaro zan tsare tsarina, baka da tsara tsatsan sirrina, saba tsatsago tsaron jarina, tsintsin so ya tsatsago so ƙauna.
Allah da magani.
Allah kai maganin yan bakin gida.
Kai dai ka san da ni.
Tsare tsaren mahar yan farin gida.
Tuba nake ka yafi ni kan so na daina yin gaggawa.
Waƙar tsaro kenan daga bakin mawaƙi Abubakar Sani daga tarayyar Najeriya, da fatan kun nishaɗantu. Da haka za mu je ga tattaunawar shirin rayuwata da SC Ibrahim Idris Abdullahi, mai magana da yawun hukumar tsaro ta Civil Defense reshen jihar Kano.
Abin da ya kamata mutane su rinka yi irin waɗannan, da zarar mutum ya zo maka ya ce wai yana zargin yana yin abubuwa na ba daidai ba a area, kuma ya bige da karɓar wani abu naka, me ya kamata kai a lokacin? Kamata ya ka riƙe shi, tunda ɓarawo ne. Bayan da za a yi jami'in tsaro ya zo maka muhalli, ya shigo ma gida da cewa wai kana yin wani abu na sata, ko kuma an yi a zargin da yin wani abu na sata, kuma ya ɗauki kayan gidanka ya ce zai fita da kai, ya fita da shi ko ma ya fita da shi, kuma kai shiru ka rabu da shi. Dan me zai sa ba za ka yi abin nan ɗin musamman irin riƙe shi, ko kuma ka ankarar da hukuma ta tsaro mafi kusa ba domin a kama shi a ɗau mataki na bincike?
Ba ku da ofisoshi da kuma jami'ai a unguwannin da abubuwan suke faruwa, misali a Ciranci da Ɗorayi?
Muna da ofis a wajen, a nan wannan area ɗin, amma abin da suke yi kula da abin da ya shafi tsaro na rayukan mutane da kayayyakin al'umma da kayayyakin gwamnati da duk abin da ya shafi wanzar da zaman lafiya a wannan yanki ɗin. So wannan wani gungu ne na marasa gaskiya, na mutanen wofi, barayi, wanda kuma muna nan muna ci gaba da sa ido da bazar koman mu duk wanda muka riƙe, kuma muna sa rai in dai sun ci gaba da fitowa irin waɗannan, tunda tabbas za su shiga hannunmu, kuma idan suka shiga babu abin da za mu ɗauki mataki da ya kamata a ce mun ɗauka ne na bincike da kuma gurfanar da ire-irensu a gaban kotu.
Mutane na zargin cewa jami'an ku ne suke aikata irin waɗannan abubuwa. Me zaka ce dangane da haka?
Ba magana ta gaskiya, ba jami'an mu ba ne, ba mu da wani jami'i wanda a nan area ko a nan Kano ma gaba ɗaya wanda zai abubuwa marasa daɗi, abubuwa na ta'annaci irin wannan. So sai dai a je a nema mutanen wofi ne, kuma muna nan muna ci gaba da baza koman mu. Bugu da ƙari, jama'a su ma za su taimaka wa kansu kamar yadda nake faɗa, ta hanyar an karar da jami'an tsaro idan an samu yanayi irin wannan a lokacin da ya kamata domin a kawo ɗauki a
SC Ibrahim Abdullahi kenan, mai magana da yawun rundunar tsaro ta Civil Defense reshen jihar Kano.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Tambaya gare ku masu saurare, waɗanne hanyoyi kuke ganin ya kamata a bi domin daƙile ɓata garin 'yan sa kan? Ya ayyukan 'yan sa kai suke tafiya a yankunanku? Sai mun ji daga gare ku. Da haka shirin Rayuwata na wannan rana zai dasa aya a madadin ku masu saurare.
Da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, musamman wakiliyarmu daga Kano, Aisha Jibril Ahmad. Aisha Shehu Kabara da na shirya na gabatar nake muku fatan alkhairi.